Abdul CD on the beat.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda bukukuwa ke gudana. Sunana Aliyu Saini Badiko, jagoran wannan shirin. To a wannan makon da shirin Biki Bidirinmu ya yada zango ne a masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Bikin dai da aka yi shi a ranar 19 ga watan Disambar shekarar 2025 ya samu halartar baƙi daga ciki da wajen jihar Kaduna, inda suka zo shaida bikin 'ya'yan Alhaji Bala Muhammad Lawan, inda ya aurar da 'ya'yansa mata guda biyu ga iyalan Malam Ibrahim Usman Imam da kuma na Malam Aliyu Kabir. Auren da aka ɗaura a masallacin Juma'a an ɗaura shi ne bisa koyarwan addinin Islama. Inda aka ɗaura auren Dr. Tasiu Ibrahim da amaryarsa Shamsiya Abdullahi Bala, sai kuma ango Ibrahim Aliyu da amaryarsa Shamsiya Abdullahi Bala. Bayan kammala shafa fataha ne sai muka ji ta bakin abokan iyayen amaran da suka taho daga wurare daban-daban, inda kuma suka bayyana farin cikinsu da addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya da kuma zuriya ɗayi ba a cikin wannan aure, kamar yadda suke cewa.
Sunana Muhammad Abdullahi Ibbi. Ɗaya daga cikin wato abokan shi uban amarya ko amare, kware kuwa na kusa da ni ne sosai, kware kuwa. Alhamdulillah, gaskiya muna domin muna ta jiran irin wannan ranar ya zo. To alhamdulillah, sai Allah ya kawo mana shi, wadda wannan abin farin ciki ne babba wadda muke fata Allah ya sanya alkhairi a cikinsa, Allah kuma ya ba su zaman lafiya, ya sa a ce gwamnati da aka yi, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Ma'aurata shawaran da za ba su shine aure na daga cikin wato ma'ana ibada. Ibada ne babba wadda duk wani ɗa na ƙwarai so yake zo ta hanyar aure. Muna ba su shawara su ɗauki haƙuri da juna, su kuma ƙara wato ma'ana yadda suka so junansu a waje, to su so junansu ma fiye da wato yadda suka yi a waje. Muna kuma su kuma addu'a Allah ya ba su zuriya ɗaya ba.
Sunana Sunusi Sama'ila, Sarkin Makera Zaria a yankin Dutsen Abba. Muna bayyana gagarin farin cikin mu duk wanda ya haifi ‘ya'ya, ba ma ‘ya ba, ya haifi ‘ya'ya kuma Allah ya kaddara ya rabu da su lami lafiya, to ai babu farin cikin da ya fi wannan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ismail Isa Waziri, wazirin makera, wazirin sarki makera da ya gama bayani yanzu. Kuma fata alkhairi nake yi ga wannan ya tamu, yaya namu. Allah sa zauna lafiya kuma su tabbatar tarbiyyar da muka ba su irin namu zuwa lafiyar ma Allah sa albarka a rayuwar auren.
Assalamu alaikum, sunana Nuruddin Jafar, kuma ni uban amarya ne. Na'am.
Wani farin ciki kuke a wannan rana?
To, alhamdulillah, idan ka ji ana faɗan farin ciki, ina ganin kamar bai kai adadin da ya kamata a faɗe shi ba ne. Bai kai matsayin shi ba ma, abin nufi bai kai, yana da limit kenan, shi ya sanya ma ake iya faɗe shi. Yana ɗaya daga cikin ranakun da ba za mu manta da su a rayuwarmu ba, kuma abu ne na alfahari da a fuskokinmu ake gane shi, insha Allah.
To, sunana Ahmad Jibril.
Ina zaune mazaunin Zaria. Ni ina matsayin uba ne ga su wayannan amare da aka daura. Ina matukan farin ciki sosai. Allah ya ba su zama lafiya. Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba. Eh to, zan ja hankalinsu ne su zama masu haƙuri, masu biyayya ga mazajensu. Haƙuri da biyayya shine kan gaba. In suka yi haƙuri, duk abin da suke so za su samu. Fatan Allah ya ba su zama lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A sunana Murtala S. Ahmad Yaro Coca-Cola. Ni aboki ne ga ainihin uban waɗannan yara da aka aure yau. Na.
A to, wani farin ciki kuke a wannan rana?
Ai baya kamantuwa, ba ka kwatanta shi da koma menene. Muna farin ciki ƙwarai, domin duk wanda aka ce ya kai matsayin da yau har ya fara aurarwa, domin ina ɗauka ‘ya'yan da duk Bala ya haifa a cikinsa, ai kamar ‘ya'ya ne nema a wurina. Don haka farin cikin da nake ina yi daidai ne da wanda kamar za a aurar da ‘yar da na haifa da cikina. Ina farin ciki mai yawan gaske ƙwarai kuwa.
To, wani fatan alkhairi?
Muna musu fatan alkhairi, sannan ku a dunkule kuma da shawarwari gaba ɗaya. Aure ibada ne kuma sunna ce mai ƙarfi. Ina musu fatan alkhairi kuma ina ba su shawara da su zama masu haƙuri, masu kuma biyayya ga mazajensu, domin abin da ya zaunar da mu kenan har zuwa yau, misali nasu iyayen mata a gida, sannan kuma shine ya haifar da mu wannan auren. Don haka su zama masu haƙuri, su zama masu kawaici. Abin da duk suka ji wanda ba lallai ba ne ko ba su tabbatar da shi ba, ba abin ɗauka ba ne a wurinsu. Duk abin da ba su gani ba kuma wanda suka gani, komai zafinsa, akwai maslaha, akwai yadda ake bi a daidaita shi. Kar su ɗauki hukunci a hannunsu ko su ɗauki wani abu mara kyau wanda bai dace ba, domin su tuna kullum shi aure ana yin shi ne don Allah kuma ibada ne. Idan ka ɗauke shi a wannan matsayi, to za a zauna lafiya. Amma duk inda ka ɗauke shi a wani matsayi na daban saɓanin wannan, to nan ne ake samun matsala a rayuwar aure. Wannan shine.
Alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma ka san mu da yake yan ɗariƙa ne, za mu buga Salatul Fatin da muka saba da ita saboda magana na aure suna na Muhammadu. Eh, amma na ga wannan ta kallo na ustazu. Eh, shi ma iya Salatul Fatih da Ibrahimiya, ba wanda bai iya ba. To abin da to ba zan yi ba ai. Wato abin to, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima qul al-katim la wasaq nasara bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, sunana Alhaji Yakubu Isma'ilu, jikan Ibrahimu, sannan kuma jikan Umaru, jikan Asiyatu. Alakan da ke dangantaka da ainihin shi angon kenan, uban yarinyan kenan. Kuma ni an haife ni a garin Makera, Makera can Dutsen Abba, gunduman yankin Zaria. To alaƙa na da shi, wato da wanda ta haifi mahaifiyana, da wanda ta haifi mahaifiyana, da wanda ya haifi mahaifin shi, da wanda ya haifi mahaifin shi, to uwa ɗaya ne uba ɗaya. Sannan kuma a yanzu mahaifin shi ne kusan babba ma a garin Anguwan Malamai. Ita ko Anguwan Malamai da ake magana, nan aka haifi mahaifiyan Malam Bakar Sa'id Zaria. To yana matsayin kaka ne a wurin madani da shi uban yarinya. Sannan Farfeso Bakari, to yana zaman ƙani ne a wurina, kuma yana zaman wa ne a wurin uban yarinya. To sannan kuma in aka koma ta ɓangaren uba, to duka mu 'yan Makera ne, kuma mu sarakai ne a Makera, kuma mu ne limaman Makera, don ga sarkin Makera, ga wazirin Makera. Eh, kuma ni suka bani su faɗa da kansu Sardaunan Makera, wai saboda kamar yana da 'yan abin kashewa, wai an ce ba a ba talaka. To saboda haka ni wa ne ga wannan yarinya. Kuma su kansu 'ya'yan da aka ɗaura musu aure 'ya'yanmu ne. Mahaifinsu ɗan angon Malamai ne, kaka ne a wurinmu gaba ɗaya, da ni da uban 'yan haɗin zumunci aka yi. To babban farin ciki na, alhamdulillah, da Allah ya bashi su kuma ya tarbiyyan su, kuma Allah ya tabbatar masa da maza a yau aka ɗaura masa aure bisa san Annabi Muhammadu. To abinda muke ta farin ciki da al'umma suka zo taya mu murna ko ta ko ina, to Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
To ni sunana Nura Tsafi, aminin ango ne ni. Aminin uban amarya ne ni. Ubangiji Allah ya zannar da su lafiya. Allah ya sa a ce kuma da aka yi. Na gode ƙwarai.
Sunana Bala Usman Jibrin,
Kuma ni abokanan waɗanda suka yi aure ne da 'ya'yansu, duk 'ya'yanmu ne. To Allah ya sa albarka wannan al'amari, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya, Allah ya sa albarka. To a zauna lafiya, duk abin da miji ya ce a bari a bari, duk abin da ya ce ana so shi ya kamata a yi, kuma su zauna lafiya, su dinga kuma haƙuri. Salamu alaikum.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muktar Ibrahim na Maka, kuma Mainan Saminaka. Eh to, ni zan ce uba ne, saboda yaran ubansu amini na ne. So tamkar 'ya'ya ne gare ni gaskiya. Wannan rana ne ta farin ciki gare mu gaba ɗaya. A muna fatan kamar inda Allah ya ba mu ikon ɗaura wannan auren lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa su zama masu.
A ƙarshe, mai gayya mai aiki Alhaji Bala Muhammad Lawa, wanda shine mahaifi ga wayannan 'ya'ya, yayi addu'an Allah maɗaukakin sarki da ya sanya alkhairi a cikin wannan aure da ya bada zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Kazalika ya yi fatan alkhairi ga mahalarta wannan biki, inda kuma a ƙarshe ya yi wa amare da angwayensu nasiha.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Alhaji Abdullahi Muhammad. Ni ne uba ga wannan yara. Shamsiya, to alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Domin duk wani uba babu abin da yake so ya gani a rayuwar shi irin wannan rana. So babu abin da zan ce sai godiya. Ina farin ciki kuma ina baƙin ciki. Domin mahaifiyarsu babu abin da ta so Allah ya nuna mata irin wannan rana. Amma Allah cikin ikon shi ya karɓe ta, ba ta samu ganin wannan rana ba. So ina fatan Ubangiji Allah ya ji kanta ya mata rahama. Su kuma Allah ya ba su zama lafiya, ya ba su tsira ɗaya.
To al'umma daban-daban sun zo domin taya kamar na wani fata alkhairi.
To alhamdulillah, ina ma kowa fata alheri, maza da mata, yaro da babba, duk wanda ya samu zuwa fita mai farin ciki, ina mashi fatan Allah ya saka masa da alheri, Allah mai da kuma kowa gida da lafiya. Gaskiya ne. So shawara dai shine ‘ya'ya dai amana ne Allah ya bamu. Mu kuma maza da Allah ya shar'anta mana mu auri mata, su ma amana ne a gare mu. So don haka su ma'aurata shawara da zan basu shine su riƙe auren da suka yi bisa amana, domin duk wani ɗan adam a sanadiyan aure ne ya zo duniya. Kuma iyayenmu sun zauna da iyayenmu lafiya tun muna ƙanana har muka yi wayo, ba mu ga wani saɓani a tsakaninsu ba. Ba a cewa ba a saɓani, ana saɓani. So amma haƙuri shine matanka za ta iya saɓa maka, amma idan ka yi haƙuri sai komai ya zama ba komai ba. Kai ma miji za ka iya saɓa mata, ita ma ta yi haƙuri. In ta yi haƙuri, in Allah ya so sai ka ga an zauna na har abada. Domin duk wani aure fata ake mutuwa ne za ta raba shi insha Allah.
Abdul CD on the beat.
To mu ma a nan Allah Ubangiji muke roƙo ya ba da zaman lafiya da kuma zuriya ɗaya ba. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin biki bidirinmu na wannan mako. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Alƙasim Muhammad Husaini ne, Aliyu Husaini Baduko da na jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.